Babun yaf'alu fil umrati ma yaf'alu fil hajji, ko kafin shi? Babul mu'tamir idza tafa tawaf al umrati thumma kharaja. Na gani. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An ce za mu tashi babi na tara a cikin kitabul umra a aljami'u sahih lil Imam al-Bukhari. Babul mu'tamiri idza tafa tawaf al-umrati thumma kharaja hal yujzi'uhu min tawaf al-wada'i. Wato kamar yadda muka sani, ƙarshen alƙawarin mutum da Makka ana so ya zama tsawafin bankwana. Bayan shi ba a son mutum ya yi kowane irin abu a garin Makka. To, shin idan mutum ya yi tsawaful umra, wato irin yadda na bayan ta yi aikin haji dalili ya sa ta zo ta yi umra, shin wannan tsawafin umran zai wadatar daga tsawaful wada, ya shiga cikin tsawaful umra kenan, ba sai an keɓe shi da niyya ta musamman ba? A hadisan da al-Imam Bukhari ya kawo a wannan babin suna nuni da haka. Kuma inda za a sallamawa, duk da mafi yawan malamai wasu ma sun tafi akan cewan wato abu ne na ittifaki, amma dai ba za a ce ittifaki ba, dai akwai magana, amma dai mafi yawan malamai suna ganin haka. Da za a sallama wa ka'idan kiyasi cikin ibada, to wannan zai zama hujjan masu sabawa da mazhaban malikiya cikin bambancin niyya a salloli, ko? Wato bambancin niyyar liman da mamu, cewan dacewan niyya ba sharaɗi ba ne, ko za a iya shigar da wata niyya cikin wata da sauransu. حدثنا أبو نعيم حدثنا أفلح بن حميد عن القاسم عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: خرجنا مهلين بالحج في أشهر الحج وحرم الحج، فنزلنا سرفة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه: من لم يكن معه هدي فأحب أن يجعلها عمرة فليفعل، ومن كان معه هدي فلا. وكان مع النبي صلى الله عليه وسلم ورجال من أصحابه ذوي قوة الهدي فلم تكن لهم، فدخل علي النبي صلى الله عليه وسلم وأنا أبكي، فقال: ما يبكيك؟ قلت: سمعتك تقول لأصحابك ما قلت، فمنعت الأمرة. قال: وما شأنك؟ قلت: لا أصلي. قال: فلا يدرك أنت من بنات آدم، كتب عليك ما كتب عليهن، فكوني في حجتك، عسى الله أن يرزقكها. قالت: فكنت حتى نفرنا من منى، فنزلنا المحصبة، فدعا عبد الرحمن فقال: اخرج بأختك الهرم فلتحل بأمرة، ثم افرغا من طوافكما، أنتظركما هاهنا. فأتينا في جوف الليل، فقال: فرغتما؟ قلت: نعم. فنادى بالرحيل في أصحابه، فارتحل الناس ومن طاف بالبيت قبل صلاة الصبح، ثم خرج موجها إلى المدينة. وانا حديث غاينا يتي حدثنا أبو نعيم، عندي سوانيني شيء الفضل بن دكين، حدثنا أفلح بن حميد عن القاسم شيني دم محمد كو عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا مهلين بالحج. Watan ya ruwaita daga guggonsa Ummul Mu'minin na Aisha tace mun fita muna da niyya, wato mun yi niyyan aikin hajji. Fi ashhuril hajji wa hurumil Hajj, wato muna cikin aiki a watannin hajji ko muna cikin wuraren da an riga muna cikin haram. Fa nazalna Sarifa, Wani riwaya fa nazalna bi Sarifa, watan sai suka sauka a wani waje da ake ce Masarif. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce wa sahabbansa, wanda bai koro hadaya ba, bai ɗauko hadaya tare da shi ba, kuma ya so, in ya so, za ka gyara? Ko ya yi? To alhamdulillah. In ya so, ya mai da wannan hajjin umra da ya ɗauko, ya yi tamattu'i kenan, falyaf'al. Wa man kana ma'ahu hajjun, amma wanda ya riga ya koro hadaya, fala, ba ya da wannan rangwamen. Wa kana nabi, to kuma manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi da wasu masu ƙarfi masu iko daga cikin sahabbansa, irin Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Umar, irin Sayyidina Talha, irin Sayyidina Zubair, irin su Sayyidina Ali da ya taho daga Yaman, a dukansu suna da hadaya. A wa rijalin min ashabihi dhawi quwwatin, watan wanda suke da ƙarfi, suna da hadaya, watan ƙarfi ana nufin ƙarfin iko hali. A falam takun lahum, su ba su shiga cikin wannan rangwamen ba na cewa wanda ya so ya mayar da hajjin nashi umra. Sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shigo wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, ya same ta tana kuka. Yace me ya sa ki kuka? Saboda santa da addini da santa da ibada da santa da bautawa Allah subhanahu wataala, da ta ji wannan, ta ji ta rasa wani wata dama ta ibada, sai abin ya sa take ta kuka ita ma. Sai ta ce, na ji ka kana cewa sahabbanka abin da ka faɗa, sai kuma ni ya zama ba ni da halin da zan yi umra. Ya ce, me ya faru da ke? Ta ce, ai ba na sallah. Kaga wato ta yi kinaya na halin da take ciki, wanda shine uslubin magana wanda ya dace da wato mutane masu ilimi da mutane masu kunya. Ta ce ba na sallah. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mata, ai ba ki da laifi a ciki, domin ai ba yin ɗan adam ba ne, duk da yake ko za ka gyara zamanka, Allah ya baka lafiya, ka jingina. Yawwa. A kutiba alaiki ma kutiba alaihin, wato Allah subhanahu wata'ala abin da ya sanya wa ‘ya'yan Adamu mata ya sanya maki, shine in dai suna da lafiya, suna al'ada, wani sashin kwanakinsu a cikin wata ba kuma da yinsu ba ne, zai zama ba su da tsarki, kuma biyayya ga Allah a wannan yanayin shine a kada su yi sallah, kada su yi azumi a wannan yanayin da suke ciki, kamar dai yadda yake a hadisin ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin azhaba li lubbi ar-rajul al-hazim min ihdakun. A nuqsanu dini ya ce a alaysat ihdakunna idha hadat lam tusalli wa lam tasum. Fa kuni fi hajjatiki, ki ci gaba da aikin haji, domin aikin haji in banda shiga ɗakin Ka'aba wanda kuma mulhaƙinsa sa'ayi, ba abin da zai hana mai haiza ta yi, saboda babu wani sharaɗi na tsarki a cikin dukkan ibada. Saboda haka za ta iya ta ci gaba da ibadanta, kawai dai shiga ɗakin Ka'aba ne kamar yadda aka sani ta ce shiga ɗakin Ka'aba shiga masallaci, ba yana nufin shiga cikin ɗaki ba, illa dai kawai a kamar yadda muka sani rangwame a halin lalura, shi kuma wannan lalura wani hukunci ne da yake da shi daban. Asa an yarzuqaki ha, mai yuyuwa in Allah ya so ya azurta ki. Wannan nau'i ne na ladabi tare da Allah subhanahu wata'ala da masanan Allah subhanahu wata'ala suke yi. Ba su yankewa cikin abu, ko da sun san kamar yin sayyidina Abubakar da yake magana na Aisha akan abin da ke cikin ciki ko na iyalinsa lokacin da yake mata wasiya, kaga ya kawo abin a babin taraji, a babin fata. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan shi ma yayi mata a babin fata. Mai yiwa Allah ya azurta ki da samun hajji da umra ɗin. Ta ce sai na ci gaba da kasancewa a haka har muka dawo daga Mina, wato muka gama zaman jifa kenan, muka tafi Muhassab a shirin tafiya kenan. Sai ya kira Abdurrahman ibnu Abi Bakr, Allah ya ƙara masu yarda, ya ce ka tafi tare da ‘'yar uwanka, ka fita daga haram da ita. In kuka fita, kamar yadda muka ce ya tafi a tafi da ita Tan'im, in kuka fita sai ta ihlali da umra. Wato inda an fita daga haram ba sharaɗi ne sai an je Masjidu Aisha ba. Inda an fita daga haram kawai dai sharaɗin ibadan ya haɗa hillu da haram. To in kuka gama umra da ɗawafi, to zan jira ku a nan a Muhassab, sai ku same ni sai mu wuce. Sai ta ce sai muka zo a cikin dare. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce kun kammala farattu ma? Ta ce kultu na'am. Sai na ce e. Fanada fi bir rahil fi ashabi. Sai ya kira da rahil cikin sahabbansa. Wannan yana da cikin wato albarkan Alu Abi Bakr ko ita ma wannan ita ne dalilin da aka shar'anta wannan, wato ta dalilin ta ne, Allah ya ƙara mata yarda. Fartahalan nasu wa man tafa bil baiti. Wa man tafa bil baiti anan malamai da dama suna ganin akwai tahrifi, ba dai ba lafazin ba daidai ba haka bane, ba wa man tafa bil baiti bane lafazin, thumma marra wa tafa bil baiti, thumma marra wa tafa bil baiti, ko wa marra wa tafa bil baiti. Marra ne aka mai da shi man, watan daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya je yayi dawafi da ɗakin Ka'aba. To amma malamai kuma da yawa suna ganin ato ai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga yayi tawaful wada'i, saboda an ce bayan ya dawo daga tawafi ya haɗu da ita. Wasu suka ce a'a, saboda ya ƙara kwana din ya jira ta shine dalilin da yasa, saboda ya zama akhirul ahdi bi Makka wannan tawafin, da dai maganganu, amma dai cewa akwai tahrifi shine kaulin da yafi inganci. A wani riwayan kuma aka ce wa marra bil baiti wa tafa bihi, wa marra bil baiti wa tafa bihi, watan ya wuce ta ɗakin Ka'aba yayi dawafi. Ko da yake ba a ce dole in zaka wuce ta ɗakin Ka'aba sai ka yi dawafi ba in ka riga ka yi tawaful wada'i, amma kila dai ana nufin wa marra ya je ɗakin Ka'aba yayi dawafin. Amma dai kaman Al-Hafiz Ibn Hajar shi ma na cikin wanda suke jazm da cewa akwai tahrif a wajen. Thumma kharaja muwajjihan ila al-Madina, sai ya fita yana mai fuskantar da fuskansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa Madina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babun yaf'alu fil umrati ma yaf'alu fil hajji. Wato wannan babin yana magana akan yanayin yanda ibadu na arkan na umra suke da kuma mahzurat na umra yanda suke mahzurat na hajji. Zai aikata a cikin umra irin abin da zai aikata a hajji, dawafi, sa'ayi, aski bayan ihrami ko ɗaukan niyya. حدثنا أبو نعيم حدثنا همام حدثنا عطاء قال حدثني صفوان بن يعلى بن أمية يعني عن أبيه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم وهو بالجعرانة وعليه جبة وعليه أثر الخلوق أو قال صفرة، فقال: كيف تأمرني أن أصنع في أمرتي؟ فأنزل الله على النبي صلى الله عليه وسلم فستر بثوب، ووددت أني قد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وقد أنزل عليه الوحي. فقال عمر: تعال، أيسرك أن تنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد أنزل الله عليه الوحي؟ قلت: نعم. فرفع طرف الثوب فنظرت إليه، له غطيط وأحسبه قال كغطيط البكر. فلما سري عنه قال: أين السائل عن الأمرة؟ اخلع عنك الجبة واغسل أثر الخلوق عنك وأنق السفرة واصنع في أمرتك كما تصنع في حجك. ما شاء الله. وانا حديث ما قال عند إسناد صح Daga Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn ya ce haddathana Hammam, shine Ibn Yahya al-Basri, haddathana Ata ibn Rabah ibn Yasar قال حدثني صفوان ابن يعلى ابن أمية، يعني عن أبيه، واتن يعلى بن أمية دينكينا، أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم وهو بالجعرانة. Wani mutum ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya same shi a Ji'rana. Mun san Ji'rana bayan gama Hunain, yaƙin Hunain, Ji'rana wani wadi ne da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tara ganiman Hawazin a ciki. Ko? A nan ne aka raba wannan ganima, ita ce umran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da aka sani dai wanda ya yota daga Ji'rana bayan Fathu Makka. Wa alaihi jubba, mutumin yana sanye da alkyabba. Watan in aka ce jubba dai kawai shine duk wata riga wacce take gefenta yana ɗinki, akwai ɗinki a jikinta wanda ana yafa ta ba kamar rida wanda yake kawai kyalle ne buɗaɗɗe ba. To mun sani a ƙa'ida ba za a sa jubba a yi ɗawafi ba, sai dai idan za a yafa ta yanda ake yafa rida'i, watan ɗinkin nata ba zai zama yana da tasiri cikin zamanta a jiki ba. Ina fatan mun fahimta. Idan ɗinkin ta bai da tasiri, to ba za a ɗauki itibarin ta makhib ba. Makhib da ake nufi shine abin da yake da ɗinki da wannan ɗinkin yana taimakawa cikin zamanta a jiki da kanta. Wa alayhi atharul khaluq. Wannan alkyabban kuma akwai alkyabba a baya, duk dai wannan rigan da ake yafa ta haka a ɗinkakkiya. Akwai atharin turare a jikin tufafin nashi. Au qala sufratun, in aka ce sufra kawai an san ana nufin turare ne, ake wannan dan tsanwa tsanwa din alaman mutum ya shafa turare irin turaren da in an shafa shi alaman shi na saura. Har yanzu turare na mai in an shafa shi ana ganin alaman shi a da yawa daga nau'o'in tufafi. Faqala ya ce kaifa ta'muri ni an asna fi umrati? Yace wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tunda sabon musulunci ne a lokacin da aka yi Fathu Makka aka sami shigan musulunci aka je a Hunain, to shi ne so ya zo bai fi wata 2 da musulunta ba mutum. Suna kake tambaya ya kake mun umarni in aikata a cikin umra? Na ce a sabon musulunta ne, shi kan shi Ya'la ibn Umayya din sabon musulunta ne, shi ma mai ba da kissan. Fa anzalallahu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yana yin wannan tambayan daidai ya dace kuma Allah subhanahu wataala ya saukar da wahayi ga manzon Allah, ko kuwa saboda tambayan nashi Allah ya saukar da wahayi ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fa sutira bi thawbin, ya ce sai aka dan rufe inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da tufafi, kaman aka sa labile haka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa wajidtu anni qad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad unzila alaihi al-wahyu. Yace sai raina shi wannan a Ya'la ibn Umayya kenan, ya ce raina ya raya mun, na ji ina so da ma a ce na ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a halin wahayi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna sanulqi alayka qawlan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala Umar, sai Sayyidina Umar ya lura da yanayin Ya'la din, sai ya kira shi ya ce ta'al zo, ayasurruka an tanzura ila an-nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wa qad anzala Allahu alaihi al-wahya. Yace kana son ka ga manzon Allah ne tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a halin da Allah ya saukar masa da wahayi? Qultu na'am, ya ce eh haka nake so. Farafa tarafa thawbi, sai ya daga wani sashin labilan haka, ya dan daga gefen labilan. Fa nazartu ilaihi lahu ghatit, sai na kalli manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana ghatit, wa ahsibuhu qala ka ghatit al-bakri kaza, wato haka ya faɗa. Falamma surriya anhu, lokacin da aka yaye masa sallallahu alaihi wasallam abin ya tafi, Aka ɗauke domin wato halin da yake shiga na lokacin da ake masa wahayi sallallahu alaihi wasallam, wanda duka wannan tashbihi ne. Ni an bar ni ma sai in ce kawai tashbihu tamthilin ne, kar kuma ka ce ban san tashbihu tamthil ba. Na san tashbihu tamthil, a tashbihi ne a hay'a muntaza'a min muta'addidin, amma girman janabi aljanabur rafi' wa ulul maqamil asma, shi yasa wani lokaci za a inziyahi daga ka'idoji. Ina fatan mun fahimta, domin sahabbai a la ya'lafuna illa al-mahsusat, saboda haka za su yi tashbihi iyakan abin da suka saba da shi za su yi tashbihi, musamman ma kuma wannan ya zama kamar wani abu ne da suka saba da shi a cikin harshen su na Larabci, suna yawan wannan tashbihin, amma ba su nufin ainihin ma'anan ɗaya-ɗaya na lafazin. Ko ga can Imrul Qais yana menene ya ghuttu ghatit al-bakri shudda khanaquhu ko liyaqtulani wal mar'u laysa biqattali ayaqtuluni wal mashrifi mudaji'i wa masnunuhu zurqun ka anyabi aqwali. A taƙaice dai wannan, dan haka ba waɗannan ba kalmomi ne da zaka ɗauke su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yana fitar da wani sauti, amma tashbihinsa da wani abu da sauransu, wannan iyakan ƙoƙarin wanda yake magana ne ya kusantar da gwargwadon abubuwan da suka sani a zamaninsu na ƙarancin madarik ɗinsu, saboda yanayin bi'ansu al'arabiyya, sahrawiyya da walbadawiyya in shi tafakul, in za a yi muƙarana da bi'a hadariya irin su Farisa da Rum da sauransu. Don haka wannan dai kawai a haka za a ɗauke shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan nan yazo ya ce, aina sa'il, ina mai tambayan? Kawai a darasin da ake so ka ɗauka shine wannan inna sanuqi alayka qawlan thaqilan, shine kadai saƙon, wato kasancewan yaya nauyin saukan wahayi ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake. Amma tashkhisin surar wannan ba naka ba ne da ba nawa ba ne. Kowa yana sawwara abu gurgurdan riskansa ne kawai. Yace ina mai tambaya akan umra? Yace gani. Yace ikhla ankal jubbata, ya ce ka cire wannan jubban saboda makhit ce, kuma akwai turare a jikinta ko? Waksil athar al khaluq, kuma alaman abin da yake jikinka na jikinka, alaman turaren da ke cikin jikinka na fatan ka, shi ma ka wanke shi. Wa anqis sufrata, ka wanke wannan kalan yalo yalo na turaren da ya manya a jikinka, ka tsartace shi. Wani lafazin kuma aka ruwaita wa taqi sufrata, wato min al-ittiqa, na kiyayewa da kada ka bari ya shafe ka. Wani ma aka ruwaita wa alqi sufrata, wato wa alqi al libas alladhi asabathu sufratu. Wasna fi umratika kama tasna'u fi hajjika, sannan sai ka zo cikin umranka ka aikata irin yadda kake aikatawa a hajjinka, wato irin yadda kake ibadan umra ya hajji, haka kuma za ka yi ibadan umra. Duk da nan za a yi tambaya a ce, to ai ba a yi hajji ko ɗaya ba lokacin na musulunci. Ko? Tunda hajjin farko da aka yi ba da Fatih Makka shine a hajjin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Sayyidina Abubakar a amiran lil hajji. Hajji na biyu shine hajjin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da kansa. Ko? Da saboda haka ai kaga ba ai hajji ba. To amma ai akwai hajji wanda yake dama ana yin shi. Illa abubuwan da aka haramta. Shi yasa zaka ga ana kuma afidu min haisu afadan nasu ai. Ko? Kuma afidu min haisu afadan nasu. Abubuwan da aka haramta za a haramta, shari'a musulunci zai haramta wasu abubuwa. Wannan mas'alar mas'ala ce muhimmiya ƙwarai da za mu ci gaba da bayaninta a hankali a hankali don ta sami wajen zama sosai a cikin kwakwale.
Menene ma'anan musulunci da addinin musulunci da bambancin addinin musulunci da shari'ar musulunci? Wannan abubuwa ne muhimmai ƙwarai da gaske. Saboda haka ya ce kamar yadda kake a hajjin ka yi illa dai don abin da yake haramun ne, ba za ka je ka sujada ga gunki ba, ba za ka kaza, amma da yadda ake a hajjin haka za ka yi. Kuma tun da gashi zai yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, so zai ga khudhu anni manasikakum. A nan wani zai iya tambaya ce, to an ce an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, me aka yi masa wahayi? Tunda abubuwan nan da aka faɗa mashi, ikhla anka jubbata waqsil athar al khaluqi anka wa anki sufrata, ba shi alqur'ani. Ko? Ba shi alqur'ani. Malamai sun ta magana, wasu ke ce ai ayan wa atimul hajja wal umrata lillahi ne aka saukar a wannan lokacin. Duk da a zahirin lafuzan ayan babu wasu abubuwa da wannan bayanin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kunsa, to amma dai ayar amatan ita ce bayanin yanda umra da hajji yake, ta kuma shigar da umra cikin hajji ko ta ilhaƙin umra da hajji. Wasu kuma suka ce a to ai dama shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yana masa wahayi kuma yana sanar da mutane abin da aka yi mashi umarni ya sanar a matsayin Alƙur'ani. Yana sanar da mutane abin da aka yi masa umarni ya sanar a matsayin hadisi, a matsayin ilmantarwa, ba Ƙur'ani ba. Yana sanar da mutane abin da aka yi masa umarni ya sanar na cewa wannan daga Allah ne kai tsaye. Kuma yana barin wani abu a kansa sallallahu alaihi wa sallam. Ko wa idza asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu wa arada an ba'd. Ko arrafa ba'dahu wa arada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alim al-khabir. Ko kaga ashe arrafa ba'dahu wa arada an ba'd. Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ba wahayi na Qur'ani ba ne zai faɗi wani abu, ba dole duk abin da Allah ya faɗa mishi sai ya faɗa ba. Ko zai faɗi wani abu ya bar wani abu. Kamar yadda su ma sahabbai idan suka fahimci wannan saƙo ne na isarwa za su isar, in suka fahimci wannan ba saƙo ne na isarwa ba za su bar shi a zuciyarsu, wannan ilimi ne da aka keɓe su da shi. Ko irin na sayyidina Abubakar hadisul wi'a'ayn, ko irin na sayyidina Mu'azu ma da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam zai ce a kar ya faɗa abubuwan bushara. Ko la idan yattakilu afala ubashiru bihi an-nasa fayastabshiru. To saboda haka a ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya bashi yana da yawa, kuma Allah yana ilmantar da shi ta yanda ya so abubuwa, ba dole ne kowanne ne abin da yake alqur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar, abin da yake ba alqur'ani ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai keɓanta da shi ko ya sanar da wanda ya so gwargwadon abin da ya dace da wannan mai tambaya din ko mutumin a gwargwadon matsayinsa. Kaman wa ma fi hadhihi sahifati ko al-aqlu wa fikakul asiri wa alla yuqtala muslimun bi kafir. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال قلت لعائشة زوج النبي صلى الله رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأنا يومئذ حديث السن أرأيت قول الله تبارك وتعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما فلا أرى على أحد شيئا ألا يطوف بهما. فقالت عائشة كلا لو كانت كما تقول كانت فلا جناح عليه ألا يطوف بهما إنما أنزلت هذه الآية في الأنصار كانوا يهلون لمناة وكانت مناة حذو قديد وكانوا يتحرجون أن يطوفوا بين الصفا والمروة فلما جاء الإسلام سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فأنزل الله تعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو ائتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. زاد سفيان وأبو معاوية عن هشام ما أتم الله حج امرئ ولا أمرته لم يطف بين الصفا والمروة. Wato wannan hadisin ga nan Hadisin Imam Malik, hadisin Muwatta. Abdullahi ibn Yusuf daga Imam Malik, daga Hisham ibn Urwa, daga baban shi Urwa ibn Zubair, yace na cewa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, iyalin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yace lokacin ina matashi, an ra'aiti qaulallahi tabaraka wa ta'ala, yace baki ganin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna safa wal marwata min sha'airillah, cewa Safa da Marwa alamoma ne daga alamoman Allah subhanahu wa ta'ala. Faman hajjal baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Wanda yayi hajjin ɗakin Allah ko yayi umra to yayi dawafi da su. Yace fala ara ala ahadin shay'an Allah ya tawafa, tunda an ce fala junaha alaihi, babu laifi akan shi an ya tawafa yayi dawafi. Saboda haka sai ya kalla abin a babin mafhumul mukhalafa da fitransa kawai, da fitransa irin fitran Larabawa. Saboda haka sai salika sai ya ce ah to ai in haka ne, sai ya fahimci fala junahan babu laifi, alhali ana umurni ne a yi saboda abin da ya faru. Shi yasa ashe wani abu ba za ka fahimce shi ba sai ka fahimci dalilinsa, ka fahimci abubuwan da suka faru. Wannan shine dalilin karatun adabin Larabawa. Idan baka san tarihin Larabawa da adabin Larabawa ba, ba za ka fahimci Alkur'ani mai girma ba. Duk da zaka ji ana al'asrul jahili, al'asrul jahili, malamai suna muhimmanta karanta al'asrul jahili ba dan wai sanin jahilan bane, domin a wannan bi'an Alƙur'ani ya sauka, musulunci ya zo. To abubuwa da yawa dole sai an san bi'ar za a fahimci abin da musulunci yake nufi da wannan abin, ko abin da Ƙur'ani yake nufi da wannan abin. Ya ce saboda haka ina ganin mutum bai da laifi kenan in bai masu dawafi ba. Nana Aisha ta ce kalla law kanat kama taqulu kanat fala junaha alaihi Allah ya tawafa bihima. Tace da yanda kake nufi ne da Allah zai ce ne babu laifi a kansa in bai yi dawafi da su ba. Inna ma unzilat hadhihi al-ayatu fil ansar, tace wannan ayan an saukar da ita akan mutanen Madina ne. Sun kasance suna ihlali ga Manat lokacin gunkin Manat yana kan hanyar tsakanin Madina da Makka. In za su zo kan su iso Makka sai su tsaya wajen Manat su yi watan gaisuwa na ban girma ga wannan gunkin. Yana kusa da Qudayd. Qudayd waje ne a tsakanin Makka da Madina. Wa kanu yataharrajuna an yatufu baina Safa wal Marwa. To tunda suna da gunkin su na Manat kuma akan Safa da Marwa da wasu gumaka kuma sai suna jin damuwa su zo kuma su yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, kamar suna su gunkin ba wannan gunkin bane wanda suke gaidawa. Falamma ja'a al-islamu, lokacin da musulunci ya zo sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaya matsayin su da sukan gaida Manatu kafin su iso a da kafin musulunci, yaya matsayin Safa da Marwa? Safa da Marwa ma tunda musulunci ya hana su wancan gaida Manat din, to ya Safa da Marwa ma? Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu inna Safa wal Marwata min sha'airillahi faman hajja albaita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Wanda ya aikin hajji ko ya umra to ba laifi ko ana masa umurni ya wajaba a kansa yayi sa'ayi tsakaninsu, wato tsawafi tsakanin Safa da Marwa ɗin. Kamar yadda muke faɗa, shi Safa da Marwa ba cikin ɗakin Ka'aba ba ne, saboda haka ba ya da irin wancan sharaɗin na tsarki na masallaci. To amma da yake kuma shi kuma ba za a taɓa yin ibadan shi istiklalan ba, sai ya zama shi ma ba za a yi zuwa da shi idan ba a da tsarki ba. Zada Sufyan shine Ibn Uyayna wa Abu Muawiya shine Muhammad ibn Khazim an Hisham al-Mazkuri ma atamma Allah hajja mri'in wala umratahu lam yatuf bayna as-Safa wal Marwa. Watan hajjin mutum da umran shi da Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillahi, to ba zai taɓa cika ya zama cikakken hajji da umra ba matukan mutum bai yi ɗawafi wato sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Wannan hadisin ga yana muka lura yadda yake a nan mursal.
To amma riwayan Sufyan ɗin nan an ruwaito shi ta hanyoyi da dama, amma duka hanyoyin da aka ruwaito dai gaba ɗayansu ko dai mursalai ɗin ne ko mawqufai, wato mawquf ala Aisha ta Ummul mu'minin radiyallahu anha. To amma hadisin ya zo a riwayan shi Abu Muawiya, kamar yadda ga yana aka ce akhrajahu Muslimun a sahihu Muslim, a riwayan Abu Muawiya ɗin a musnadan muttasilan, saboda haka zalal ishkal. Allah Ubangiji ya taimake mu. Ina ganin za mu hakura haka nan, kamar yadda na ce yau lokaci na ina ɗan sauri, zan tashi kafin cikin lokaci. So za mu tsaya iya nan. Inda tambaya ɗaya biyu sai mu amsa. Na manta ban fito da littafin da muke karantawa ɗaya. Za mu tashi insha Allah babun mata ya hillul mu'tamir. Allah ya karɓa mana. Idan akwai tambaya, bismillah.
Na, assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam.
Mutum zai iya yin wanka kafin ya shiga harami, ya shafa mai da tulare kafin ya ɗaura harami?
A'a. A shafa mai da turare ba a so ba kafin ɗaura harami, duk da idan ragowan wani magabaci ne, to babu laifi. Haka kuma idan turaren kamar misali ya zauna a jikinka ne, to ba laifi, yana jikinka, ba za a ce maka dole sai ka fitar da shi ba. Amma dai abin da ya fi dacewa, duk da matsalan khilaf ne, Nana Aisha ta ce ta tsayyaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li ihramihi qabla an yuhrima. Dalilin wannan wasu sun tafi akan cewa za a iya yi, matsalan sananniyar dai saɓani ne a ciki. To amma dai mafi kyau ka guji sa turare a lokacin da kake cikin ihrami, musamman in kana zargin turaren zai iya taɓa tufafinka na ihrami. Amma idan ba haka ba, komai, lokacin da kake wanka a sauransu ai baka shiga ihrami ba. Ina fatan an fahimta, baka shiga ihrami ba, so kai ba muhrim ba ne. Komai da ya halatta wa wanda bai ihrami ba ya halatta maka. Komai da komai a wannan lokacin. Ina fatan an gane. To ba zai zama ya haramta ba sai lokacin da ka sanya ihrami. Shi kuma ihrami ba sanya kyallan ba ne. Sanya kyallan ma har lokacin da ka sa shi har yanzu baka yi ihrami ba. Bayan ka sanya kyallan, niyyan da za ka yi a zuciya shine ihrami. To daga wannan lokacin ne komai da yake haramta wa mai hajji da umra yake haramtar maka. Amma a babin gujewa kusantan shubuha yasa na ce maka da farko mafi kyau ka guji haka ɗin, saboda tsoron kila yanayin turaren da zaka sa da yadda zai shafa. Wasu malamai sun tsananta ƙwarai da gaske, malaman Shafi'iya, malaman Malikiya sun ɗan sauƙaƙa a cikin waɗannan, amma malaman Shafi'iya sun tsananta ƙwarai. Su a wajen su har shaƙan ƙanshi ma suna ganin laifi ne, ba wai sawa a jikinka ba. Saboda ka ga in turaren na jikinka za ka riƙa shaƙa kenan. Ina fatan ka fahimta. Har shaƙa, in dai shaƙa ne da kai ka zaɓi kai, sai dai shaƙan da ya zama maka dole, kana wani waje da ba yanda za ka yi, kana ana sa ƙanshi. Shi yasa ba su yadda ka sha ko sweet mai ƙanshi ba, sweet ko shayi mai su mint ɗin nan haka, suna na da sauransu, duk ba su yadda ba a mazhaban Shafi'iyya. An fahimce ni?
Na maula. Ya na fahimta. Bayan mutum ya shiga ihramin kuma gudun.